Kar ku manta ku yi mana liking and don't forget to subscribe. Yau na zo zan magana akan relationship. Soyayya ko ake cewa soyayya. Soyayya on both sides, a hannun mazan da hannun matan. 'Yan mata, yaudara ya yawa. Maza, yaudara ya yawa. Yanzu da kyar ka san wa ke son ka don Allah, da kyar ka san wa ke son ka saboda wani abu, abun duniya, wani abun hannu ko wani abu can daban. Sai ka ga 'yan mata suna karya yanzu. "Oh, you're the apple of my life. Kai ne wane ne, kai ne wane ne, kai ne wane ne." Akwai abin da ake so a karɓa hannunka, malam barkaji. No, ba lallai duka ba. I am not saying wai ba true love. Akwai true love. Ni na san da shi. Akwai true love. Amma yanzu mata sun bari maza suna yaudaransu. Kawai daga ganin yaro ya ɗan riƙe ɗan iPhone 11 Pro Max, iPhone me me me, damn, she's falling for him. Ah, ke babban yaro ne fa, iPhone gare shi. Babe, bari ki ji. Kar ki sha mamaki idan aka ce cikin homies ɗin shi mutum ɗaya ne yake da iPhone ɗin nan. Idan zai zo ya same ki mai sai ce, "Guy, ɗan taimake ni da wayan kan nan mana, ɗan je in scope wannan." Ke kuma da shike mai rawan ido, son abin duniya ya rufe miki ido, ke ba ta soyayya yake ba. No, idan ya zo an fara kallon takalmin shi. Da shike ya zamanto cewa a Nigeria da iPhone da key na mota ba a iya sa su aljihu. Iyawa ne. Saboda me? Saboda an san kana zuwa wurin na mace za ta kalle ka sama da kasa. Ta ga me yatsanka akwai key na mota. Idan bakin mota, to ta tabbatar dole kana da wani ɗan babban iPhone. Sai ka ga an ɗan riƙe iPhone ɗin nan, ya ɗan samun nan maki mana, daga nan ta ruɗe. Ko kuma kakka zo da mota, kakka zo da iPhone. Kuna ɗan taɗi nan dai ka ɗan ce mata, "Yeah, you know when I was in the States," ka tafi da imaninta. Mata sun believing cewa duk wanda ya taɓa tsallaka Nigeria ya fita kasan waje, he's a fucking rich nigger. It's not like that. Wani bai taɓa zuwa ba, ɗan karya ne. Wani iPhone ɗin nan ba nashi ba ne, ɗan karya ne. Wani key motan nan an bashi ne je wanke, ɗan karya ne. Ke fa, me kika zama? 'Yar damfara? Kina nan kina so kiga classic guy, kina so kiga classic guy. The classic guys are the poor niggers. Wannan classic guys su ne marasa kuɗi. Su ne sai an ba su pocket money. An ba shi pocket money, then who are you? Me zai baki a ciki? Ke idan zaki ba shi ma, he's ready to take it. Kin fi so a yi ta miki karya. No, ban ga laifi ba. Dole kina nan da wani ɗan sugar daddy mai ɗan kula miki da needs ɗinki da ba za ki iya shiga da shi cikin mutane ba. Ba abin da na mace take so kamar ta ga guy ya sha wanka up and down, ya sa kaya, ya ɗan zo da mota, zai ɗan fita ya kai ta wurin abokananta, ko da ɗan dropping ɗinsa ne yayi. Suna da iso ake ga tana ce, "Friends, ku zo ku ga boyfriend ɗina." Ana whining glass sai su ga handsome boy. Ba abin da yana burge na mace kamar wannan. Ko ba ka da kuɗi, ka iya wanka. Sai ka ga me abokananta suna ce, "Kai, wannan, wannan." To bari ku je. 'Yan wankan nan ma su ne fa ba su da kuɗi. Idan za ki bi wanka, ki tabbata wanka za ki ci. Wanda zai mai arziki ba sai ya gaya miki ba ma. I've been to the States. I went to this kasa, na je kasan da na je menene, na je menene. Ba wai nufin shi kuɗi ke ba, ba wai lalle kuɗin ba kenan. Dan ya je kasan waje, anybody can sponsor anybody ya je kasan waje. Dan ya je kasan waje, what can he do da ya je kasan wajen? What does he have? Kasan waje ba komai ba ne. Sai ki ji ana ce, "Ni ba zan auri talaka ba, ni ba zan auri talaka ba." Kana zuwa gidansu ma ba za ka iya sha ruwa a kofin gidansu ba saboda talaka ce. Kai gidansu ma cikin za ka ga gwata. Sai ka ga 'yan mata, ni abun na ban mamaki. Sai in haɗu da 'yan mata kana ganin su very classic, very classic.
Sai ka je anguwansu, kana ganin su zaka ce, "A wannan kamar wata 'yar gidan gwamna." Sai ka je gidansu fa zaka san wannan fa ba wani ba. Duk karya ne. The girls are lying, the guys are lying. Kwata-kwata kun sa ba soyayyan gaskiya. She's lying she loves you because she need money from you. He's lying he loves you because he wants your body. It's not soyayya, it's called lust. A ka'idan soyayya ma, kar ka so mutum saboda wani abu. Idan ka so mace saboda kyauta, I believe someday kyau nan zai tafi, shikenan baka santa. Idan kika so namiji saboda kuɗin shi, shikenan ran da ba kuɗin nan ya tafi. A haka ake damfaran mata. Sai ka ga mata su 'yan damfara, maza kuma su 'yan karya. Namiji yana tsoro ya gaya ma na mace gaskiyan gaskiyan lamarin rayuwar shi. Shikenan mu 'ya'yan talakawa ba mu da rights mu yi soyayya kenan. Saboda ni 'yar talaka ce, ba zan iya soyayya da wanda nike so ba. Saboda ni talaka ce, ba zan iya gaya wannan ga yanayin rayuwana ba. Saboda me? Rayuwan duka ya zama 'yan karya. Gayu suna neman budurwa mai arziki, matan ma suna neman budurwa masu arziki. Ta yaushe wannan zai daina? Ta yaya zai daina? Kai, kana so ka samu yarinya yau, ka je wurin Alhaji ka ce, "Alhaji, ka na dan samu matsala." Alhaji ya ɗan ɗauka ɗan ragowar shi ce, "Gashi, sa ka je ka sa kai manage da wannan ɗan gezina." Alhaji da ya daɗe yana amfani da shi yana ƙarƙashin akwati. An ɗauka an je an wanke, an yi iron. An ɗan ara motar abokin baban abokin wani, an shiga an zauna, an sa wani shayi, an shiga an ɗan karɓa iPhone na wani homies, an shiga ana ganin ki duk class naki sai kiga ya zube saboda cheap things that aren't really real. Ni na ga samari masu kuɗi da ban san suna da kuɗi ba sai da an daɗe ana alaka. Me yasa ba za mu iya yin irin rayuwar nan ba? Kina nan duk wayan da ya fita sai kin yi shi. Duk wayan da ya fita sai kin yi shi. You're here and there, ke ba Alhaji wani ba, ke ba yaro wani ba, ka ga mace tana bin baba da yaro a lokaci ɗaya. Wani irin masifa ne wannan? Duka kuma me son abin duniya ne ya kawo wannan. Ana yaudaran ku kuma kuna yaudara. Let the yaudara continues. Tunda mu 'ya'yan talaka ba mu da 'yanci, ku ci gaba da yaudaran kanku. Mu muna gefe muna kallon ku. Idan kun gama guje-gujen ku, idan an gama karya, in ya gama ya samu abin da yake so, ya dumping ɗinki, kin kira shi ya sa call naki a.